Ke wace ce da kika ce ba za ki riƙe 'ya'yan mijinki ba? Ke kina da sauran hankali a jikinki kuwa? Kina so ki shiga aljanna kuwa?
Abba, ni ban ce ba zan riƙe su ba. Shi ne ke ganin kamar.
Rufe mun baki, shashashar banza, shashashar wanfi. Wallahi Allah akan yaran nan zan iya raba gari da ke.
Kawai abin da nake gani shine idan mai ba ta riƙe yaran nan ba, a dawo min da yara na gida, ni zan riƙe su ko ma ta yaya ne.
Allah ya isa Mero, ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Me kika mai da mahaifina? Dan Allah Mero, ki faɗa mini.
Ashe baki da hankali Husna, har tambaya kike me Mero ta mu? To so ta nuna min da ƙauna da amana. Ashe baki san cewa ita ce ta shige gaba, ta yi ruwa ta yi tsaki akan lalle in dawo da uwarki gidana ba? Ki duba meran nan, ki kalle ta sosai, inda za ki bi shawararta wallahi da abubuwa sai sun canja miki in kika yi ƙoƙari kika riƙe ta a matsayin uwa.
Na riƙe ta tamkar uwa fa kace Abba. Ba uwata bace Abba, kuma har abada wannan ba za ta taɓa zama uwata ba.
Lala, ina roƙon wata alfarma a wurinka. Dan Allah, duk ran da zaka ƙara zuwa gidan nan, kar ka sake zuwa min da Mairo.
Na yadda da sharaɗinka, amma ni ma akwai nawa sharaɗin. Mero ba za ta ƙara zuwa gidanka ba, don haka kai ma kar ka ƙara zuwa gidana.
To, haka abun yake ne?
Ƙwarai kuwa, domin mahaifinki zai iya rabuwa da kowa da komai a kan Mero. Don haka, ku ba hankali.
Kaɗan daga cikin shirin Kishiyata na wannan satin, wanda za mu kawo muku shi ranar Asabar a manhajar YouTube Al-Rahuz Film Production da kuma Tauraruwa TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta ƙware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.